Jama'a, assalamu alaikum. Tashar Kundin Wasanni tana maku barka da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani kuma take sanar da ku, watan Janairu ya kama, lokacin da ake hada-hadar cinikayyar 'yan wasa. A cikin wannan watan ne 'yan wasa suke sauya ƙungiyoyi, sannan kuma a cikin wannan watan komai na iya faruwa saboda akwai 'yan wasan da ake da tabbacin cewa za su canza ƙungiyoyi. Amma ku kasance da tashar Kundin Wasanni TV a koda yaushe domin za ta dinga kawo muku labaran 'yan wasan da suka sauya ƙungiyoyi da kuma waɗanda za su sauya ƙungiyoyi. Muna godiya da kasancewa tashar Kundin Wasanni TV da kuke yi. Zuwa yanzu, ba tare da ɓata lokaci ba, muna ɗauke da wasu 'yan labarai da za mu gabatar muku da su a yanzu, inda za ku ji cewar ana ta alaƙanta ɗan wasan ƙungiyar Barcelona na tsakiya Frenkie de Jong da koma ƙungiyar Manchester United kusan shekaru 2 kenan. Ɗan wasan tsakiyar shine ɗan wasan da kocin ƙungiyar Manchester United Erik ten Hag ya daɗe yana neman ɗauka, amma shi kuma ɗan wasan komawa ƙungiyar ta Manchester United ba ta gabansa kwata-kwata. Da ɗan wasan yake magana da jaridar News News, Frenkie de Jong ya tabbatarwa manema labarai cewa yana farin ciki inda yake yanzu, wato a ƙungiyar ta Barcelona. Frenkie de Jong ya ce, "Ina ƙungiyar da nake burin kasancewa, ina matuƙar farin ciki a Barcelona. A matsayina na ɗan wasan ƙwallon ƙafa, ina son lashe manyan kyaututtuka da ƙungiyar, wa'inda har yanzu ban lashe ba. Har yanzu ban ci kofunan da nake son lashewa a nan ba, kuma har yanzu ban zama ɗan wasan da nake son zama a ƙungiyar ba." Rahoton ya ci gaba da cewa lokacin da aka tambayi Frenkie de Jong kai tsaye game da yiwuwar komawarsa gasar ta Premier League, Frenkie de Jong ya amsa da cewa, "Mai yiwuwa, amma ba na yin tunani akan hakan, amma dai ina jin daɗin zama na a ƙungiyar ta Barcelona." Ɗan wasan mai shekaru 26 yana da kwantaragi a ƙungiyar ta Barcelona wanda zai ƙare a shekarar 2026. Frenkie de Jong ya ci ƙwallaye 16 sannan ya taimaka aka zura ƙwallaye 21 a wasanni 195 da ya buga wa kulob ɗin na Barcelona, kuma yana ɗaya daga cikin jerin kyaftin ɗin ƙungiyar huɗu a wannan kakar wasannin. Haka zalika, wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar Manchester United na son tabbatar da zaɓin tsawaita kwantaragin ɗan wasanta na baya Victor Lindelof. Ɗan wasan na ƙasar Sweden a yanzu yana da sauran kwantaragi da ƙungiyar wanda zai ƙare zuwa watan Yunin shekarar 2025. Rahoton ya ci gaba da cewa saboda son ci gaba da riƙe ɗan wasan ya sa ƙungiyar Manchester United ta ƙi fara tattaunawa da Raphael Varane kan ƙarin kwantaraginsa, wanda hakan ke nufin yanzu ɗan wasan na ƙasar Faransa na iya barin ƙungiyar a kyauta a bazara. Ana sa ran Varane zai fara tattaunawa da ƙungiyoyin ƙasashen waje, watakan ƙungiyoyin da ke wajen gasar Premier League kenan, kuma ƙungiyar ta Manchester United na iya dawo da wani kaso na kuɗin da ta kashe wajen ɗauko ɗan wasan daga ƙungiyar Real Madrid, domin za ta iya sayar da ɗan wasan a watan nan na Janairu da muke ciki domin samun wani ɓangare na kuɗin da ta biya Real Madrid a lokacin bazara na shekarar 2021 domin ɗaukar sa zuwa ƙungiyar ta Old Trafford. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Liverpool za ta sake shirya domin amsar wani gagarumin tayin siyar da Mohamed Salah ga ƙungiyar Saudiyya. Kulab ɗin ya ƙi amincewa da tayin kuɗi fam miliyan 150 a ranar ƙarshe ta cinikin 'yan wasa da ta gabata, amma a cewar wani sabon rahoto daga jaridar Sky Sports, ƙungiyar ta gasar Saudiyya ba za ta tsagaita wuta ba a wajen neman ɗaukar ɗan wasan har sai sun tabbatar da siyan ɗan wasan na gaba ɗan asalin ƙasar Masar. Kocin ƙungiyar Jurgen Klopp ya bayyana cewa babban ɗan wasan nasa ba na siyarwa ba ne, duk da cewa Mohamed Salah da kansa bai yi magana akan lamarin ba har yanzu. Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa kocin ƙungiyar Chelsea Mauricio Pochettino na shirin neman ɗan wasan gaba na ƙungiyar Girona Artem Dovbyk. Ɗan wasan na ƙasar Ukraine ya zura ƙwallaye 11 a gasar La Liga a kakar wasa ta bana, inda kuma yake taimaka ma ƙungiyarsa shiga cikin ƙungiyoyin da ke tseren lashe gasar ta La Liga ta bana. Zuwa yanzu dai ƙungiyar ta Girona ita ce ƙungiya ta biyu akan teburin gasar La Liga. A cewar wani rahoto daga jaridar Sun, kuɗin fansar kwantaragin Dovbyk ya kai darajar Euro miliyan 39. Rahoton ya ci gaba da cewa yiwuwar zuwan Dovbyk ƙungiyar ta Chelsea shi ma zai iya kawo ƙarshen zaman ɗan wasan ƙungiyar na gaba, wato Armando Broja. Ɗan wasan mai shekaru 22 ya fara buga wasa sau biyu kacal a gasar Premier League a wannan kakar, kuma ana alakanta shi da komawa ƙungiyar West Ham United a wannan watan na Janairu. Haka zalika, babban labari mai daɗi ga magoya bayan ƙungiyar Real Madrid, Vinicius da Carvajal za su buga wasa a ranar 3 ga watan.
Janairu bayan sun murmure daga raunin da suka samu. Rahoton ya ci gaba da cewa Vinicius Junior da Dani Carvajal sun dawo cikin tawagar ƙungiyar kuma za su kasance a shirye lokacin da ƙungiyar Real Madrid za ta karɓi bakuncin ƙungiyar Mallorca a ranar Laraba 3 ga watan Janairu a wasan da zai kasance na farko bayan hutun Kirsimeti. Rahoton ya ci gaba da cewa ta ɓangaren Arda Güler kuma zai kasance a shirye domin buga wasan, duk da cewa shugabannin ƙungiyar da kocin ƙungiyar za su yi taka tsantsan akan ɗan wasan. Ta ɓangaren Camavinga, Mendy da Lucas Vazquez ba su yi atisaye da 'yan wasan ƙungiyar ba a yau, amma kuma za su iya kasancewa a shirye don buga wasan na ranar Laraba. Amma kuma a zahirin gaskiya, ta ɓangaren Camavinga, ɗan wasan zai buƙaci wasu ƙarin kwanaki don tabbatar da cewa gwiwarsa ta warke 100%. Rahoton da ya ci gaba da cewa shugabannin ƙungiyar za su yi fatan kaucewa babban matsalar rauni irin wadda Real Madrid ta yi fama da shi a farkon kakar wasa ta bana, bayan da ƙungiyar ta yi nasarar tsira saboda kyakkyawan ƙoƙarin da ta yi na zama ta ɗaya a gasar La Liga duk da matsalar rauni da ta fuskanta. Wani rahoto ya bayyana cewa tsohon ɗan wasan baya na ƙungiyar Manchester United Marcos Rojo ya yi watsi da damar haɗewa da Lionel Messi a ƙungiyar ta Inter. A cewar jaridar Argentino Clarin, ƙungiyar David Beckham wato Inter Miami ta yi yunƙurin siyan Rojo daga ƙungiyar Boca Juniors ta ƙasar Argentina. Rahoton ya ci gaba da cewa Rojo ya kasance a ƙungiyar ta Boca Juniors tun lokacin da ya bar ƙungiyar Old Trafford a shekarar 2021. Lionel Messi da kocin ƙungiyar ta Inter Miami Martino, wanda ya kasance tsohon kocin tawagar ƙasar Argentina, sun tuntuɓi Rojo game da batun komawarsa ƙungiyar ta Inter Miami, amma ɗan wasan mai shekaru 33 ya yanke shawarar ci gaba da zama a ƙungiyar ta Boca Juniors, inda ya aika wa shugaban ƙungiyar Boca Juniors saƙo wato John Roman a WhatsApp ɗinsa, yana mai cewa zai ci gaba da zama a ƙungiyar ta Boca Juniors. David Beckham yana ƙoƙarin haɗa taurarin 'yan wasa a ƙungiyar tasa ta Amurka bayan da Luis Suarez shi ma ya koma ƙungiyar ta Inter Miami daga ƙungiyar Gremio kwanaki baya kaɗan da suka gabata. Wani rahoto kuma ya bayyana jerin 'yan wasan da za su bar ƙungiyar Barcelona wa'inda kwantaragin su zai ƙare nan da watanni 6 masu zuwa. Ɗan wasa na farko shine Joao Felix. Ƙungiyar Barcelona tana farin ciki da ɗan wasan mai shekaru 24 a kakar wasa ta bana, amma makomarsa a ƙungiyar ta Catalonia a yanzu bata bayyana a fili ba yayin da yake taka rawar gani. Babu tabbacin cewa zai ci gaba da zama a ƙungiyar, amma tabbas ƙungiyar ta Barcelona za ta yi nazari akan duk hanyar da za ta bi domin ɗaukar ɗan wasan na dindindin. Ɗan wasa na biyu kuma shine Joao Cancelo. Duk da raunin tsaron da ɗan wasan na ƙasar Portugal ɗin yake da shi a baya, amma tabbas yana ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan Barcelona a kakar wasa ta bana. Rahoton ya ci gaba da cewa an bayyana cewa ƙungiyar da masu horar da 'yan wasan suna jin daɗin ɗan wasan na baya a ƙungiyar. Akwai yiwuwar Barcelona ta sayi ɗan wasan mai shekaru 29 akan euro miliyan 25 zuwa euro miliyan 30 a bazara. Ɗan wasa na uku kuma shine Sergi Roberto. Da farko an sa ran kyaftin ɗin na ƙungiyar zai yi kakarsa ta ƙarshe tare da ƙungiyar Barcelona kafin ya tafi gasar MLS a shekarar 2024 da ake yawan danganta shi da ita. Sai dai ɗan wasan mai shekaru 31 ya sake haɓaka kansa a 'yan watannin nan, kuma ƙungiyar ta Barcelona bata yanke hukuncin tsawaita kwantaraginsa ba a yanzu. Haka zalika, rahoton ya ci gaba da cewa an kuma bayar da rahoton cewa kocin ƙungiyar ta Barcelona Xavi Hernandez zai yi farin cikin ci gaba da riƙe ɗan wasan. Ɗan wasa na huɗu kuma shine Marcos Alonso, ɗan wasan bayan da ƙyar yake taka leda a kakar wasa ta bana. Matsayinsa ba shi da muhimmanci yanzu a ƙungiyar, kuma raunin da yake samu akai-akai yana matsawa bajintar ɗan wasan. Ɗan wasan mai shekaru 33 zai iya barin ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana. Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Paris Saint-Germain ta kammala sayan ɗan wasa Lucas Beraldo daga ƙungiyar Sao Paulo ta ƙasar Brazil. Ɗan wasan tsakiyar mai shekaru 20 zai sanya riga mai lamba 35 a filin wasa na Parc des Princes, kuma ya sanya hannu kan yarjejeniyar shekaru 5 a ƙungiyar ta Paris Saint-Germain. Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasan ƙungiyar Manchester United Donny van de Beek ya yi magana game da batun zuwansa zaman aro da ya yi a ƙungiyar Frankfurt ta ƙasar Jamus. Ɗan wasan tsakiyar mai shekaru 26 zai iya sanya zaman aronsa ya zama na dindindin a ƙarshen kakar wasa ta bana idan har ƙungiyar ta Frankfurt ta yanke shawarar ci gaba da riƙe shi. Van de Beek ya rubuta a shafinsa na Instagram cewa sabuwar shekara sabon babi, na yi matuƙar farin ciki da kasancewa ta cikin wannan babbar ƙungiyar wato ta Frankfurt. Wani rahoto kuma ya bayyana cewa ƙungiyar Chelsea da ƙungiyar Tottenham na cikin ƙungiyoyin da ke sa ido Paulo Dybala. Jaridar Fichajes ta rawaito cewa kuɗin fansar kwantaragin ɗan wasan ya kai euro miliyan 13, kuma ƙungiyar ta AS Roma za ta iya sayar da shi a Watan Janairun nan na shekarar 2024, kuma tun da daɗewa ana alakanta shi da zuwa gasar ta Premier League. Hakan yasa yanzu zai iya yiwuwa ya koma gasar ta ƙasar Ingila. To mai saurare, ƙarshen labaran namu kenan da muke tafa da su yanzu. Ka kasance da tashar Kundin Wasanni TV ta hanyar danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa.
Wilshere looking for Ozil, central position. He's got Ramsey there.